Nazarta Hausa Novels.
Idonta a rufe. Ya Faruk ya ce, "Me mijin naki ya ce? Saki ko ki koma gida?" Bata ko kalle shi ba ta ce, "Ban sani ba nima." Miƙewa yayi ya ce, "Ba ni number shi." Mumtaz ta ce, "Ban san inda wayar take ba." Da sauri Gwaggo Safiya ta buɗe jakar hannunta ta ɗauko Nokiyarta. Ta ce, "Nemo shi a nan da kanshi ya saka ta." Amsa ya Faruk ya yi, direct sunan Khalid ya nemo. Kwashe number yayi a wayar shi sannan ya miƙa mata ya fice. Yana fita mota ya faɗa, har ya yi niyyar kunna motar ya hango Uncle Abbas na tahowa. Cike da fara'a ya ji yana faɗin, "Kin kawo babban albishir wallahi. Bari na koma gefe na yi gum mu ji ta ina maganar za ta faso. Ina mai tabbatar miki da in har Abubakar ya ji wannan batu sai zuciyar shi ta buga. Daga nan kuma aikin san sauran. Shi kuma wancan shashashan a daren nan zan sa ya zo ya sakar ma Junaid 'yarsa in huta da tashi barazanar tunda ga babban kamu nan. Yadda maganar za ta fasu kowa ya ji, ban jin akwai wanda zai sake zuwa neman aurenta. Zan yi amfani da wannan damar ni in tausasa kaina sai in nema wa Tiki aurenta ba tare da an zargi komi ba." Lafewa ya Faruk ya sake yi duk dan ya jiyo wace ce wannan ke magana da shi. Kai tsaye zuciyar shi ta bashi da ummanka ce. Yo in ba ita ba waye ya san da maganar? Kankace me zufa ta lulluɓe Faruk da ya fara tsoron abin da ran shi ke gaya mishi. Kasa tada motar yayi ya ja seat ɗin baya ya kwanta yana ta farfasa maganganun Uncle Abbas dalla-dalla. Gyaɗa kai yayi kafin yayi dialing number ɗin Khalid. Haka ta yi ta ringing bai ɗaga ba har ta katse. Ya Faruk bai gaji ba ya sake danna mishi kira a karo na biyu. Khalid na kwance a ɗakin mamin shi abin duniya ya yi mishi cak ya rasa me ke damun shi. Cike da tausayi mami ta ce, "Dole zaka je gobe ka ɗauko ta, amma tabbas zaka auri macen kirki wadda za ta haifa maka nagartattun 'ya'ya." Tana gama faɗin haka kiran ya Faruk ya sake shigowa. Mamin ta ce, "Ka ɗauka ka amsa Khalid, kowane bawa fa da kalar tashi jarrabawa." Idon shi a rufe yana daga kwance ya janyo wayar, ko namba bai duba ba ya ɗauka ya buɗe speaker. Daga can ya Faruk ya yi mishi sallama. Da ƙyar Khalid ya amsa jin muryar waye. Ya Faruk bai yi fushi ba ya ce, "Na ji duk abin da ya faru Khalid, amma yanke hukunci a cikin fushi ba halin mumini na ƙwarai ba ne. Komi yana buƙatar bincike kafin hukunci." Tsaki da ƙarfi Khalid ya ja sannan ya ce, "Malam ka faɗi abin da ka yi niyya, ina da abin yi." Shiru ya Faruk ya yi yana danne zuciyar shi sannan ya ce, "Ok, abin da ya sa na kira ina so in ji shin da wata manufa Mumtaz ke zaune a gida. In ba wata manufa to zan dawo maka da ita yanzu don mun fi buƙatar sulhu akan wani abun daban." Da sauri Khalid ya miƙe zaune ya ce, "Dalla malam dakata, kar ma ka kuskura ka dawo da ita, ku rubuta ku ajiye sai Allah ya yi mini sakayya akan ha'intata da aka yi, kuma har abada ba zan taɓa iya zama da Mumtaz ba. Na sake ta, na sake ta, na sake ta." Salati mai ƙarfi mami ta saki haɗe da faɗin, "Baka da hankali ne don ubanka?" Cikin zafin nama ta kashe wayar, ta hau zazzaga mishi bala'i cikin fushi ta ce, "Maza maza ka janye sakin nan na ce maka." Ido jajir ya ce, "Mami, wallahi ko na zauna da ita cutar ta zan yi, kuma ba na so Allah ya kama ni da laifin cutar wani." Cikin kuka mami ta ce, "Su baffanka in suka ji abin zai yi muni. Dama suna cewa na sangarta ka Khalid, yanzu kuma su ji labarin ko tarewa da yarinya baka yi ba, ka yi mata sakin wulaƙanci babu wanda zai yi la'akari da ɗan halinta." Da ƙyar yake iya buɗe idon shi tsabar nauyin da kanshi ya yi mishi, ya fice a ɗakin. Dafa ta Anty Hajara ta yi ta ce, "Kar ki tilasta mishi, addu'arki ya fi buƙata a yanzu, kuma tun da ya ce ko sun zauna zai iya cutar da 'yar mutane, kin ga ba za mu sa ya kai kanshi ga halaka ba. Da kaina zan kira su baffan nashi na yi musu bayani. Gara ɓacin ran lokaci ɗaya akan na har abada." Da kalar wannan kalaman Anty Hajara ta kwantar wa da mami hankali. Gidan bikin kam ba su san me ke faruwa ba banda 'yan tsirari. Ya Faruk. Tunda Khalid ya ɗaga wayar shi ya danna recording saboda shaida. Har ga Allah da ya Faruk ya ji kalmar Khalid ta ƙarshe ba zai iya fasalta yadda ya ji ba. Daga sama kawai ya ji kalmar, bai taɓa tunanin hakan cikin sauƙi ba. Ta wani ɓangaren kuma bai ji daɗi ba sam ko don saboda bakin duniya. Ya Faruk na tsaka da wannan tunanin kiran Abba Babba ya shigo mishi. Ba ɓata lokaci ya ɗaga. Kan ya ce komi Abba Babba ya ce, "Kana ina?" Har ya yi niyyar cewa yana cikin gida ya fasa ya ce, "Ina wajen Dr. Jamal Abba." Jim kaɗan ya yi ya ce, "Ka je gida ka ɗauko min Hajiya Zara'u da Da Yaya Safiya ku taho da Mumtaz ma. Da mamaki Ya Faruk ya ce, "Ina zan kawo su, Abba?" Kai tsaye ya ce, "Guest house ɗin Abubakar, ka yi maza kar ka ɓata min lokaci kai ma." Huci mai zafin gaske ya fesar daga bakin shi. Number Dr. Jamal ya kira, yana ɗagawa ya ce, "Bai farka ba?" Daga can Dr. Jamal ya yi dariya ya ce, "Ai na gaya maka sai gobe kuma shi da ya buɗe idon shi." "Good," Ya Faruk ya ce, sannan ya ɗora da, "Kar ka bari ya gane kai ne please, inda hali ka bar shi a motar ya kwana, da safen ma san yadda za mu yi daga nan." Dr. Jamal ya ce, "No, ba za a bar shi a mota ba, tun ɗazu na sa aka shigar da shi ciki, kawai sanda kake da buƙatar shi ka yi min magana." Daga haka suka yi sallama. Sai da ya sake ɓata time kafin ya fita ya shiga sashin mama inda ya bar su, a nan ya iske su. Suna ganin shi suka zubo mishi ido. Gwaggo Safiya ta ce, "Ya ce a maida ta ko?" Basar da tambayar yayi ya ce, "Abba babba ya ce ku shirya na kai ku, yana son ganin ku." Tafa hannu Gwaggo Safiya ta hau yi haɗe da faɗin, "Na san dama tun da aka yi komai a gaban uwarka ba za ta rufe ba. Sai ta fesar ni Safiya. Na sha za mu yi rufa-rufar mu a mayar da ita ba tare da kowa ya ji ba." Murya a dishe mama ta ce, "Ba magana ba ce da za ta ɓoyu ba, Yaya Safiya, mu je kawai, komi zai faru da sanin Ubangiji." Gwale Mumtaz ta yi kamar mai shirin hawa bori. Cike da tausaya Ya Faruk ya ce, "Tashi mana." Hawayen da take makalewa suka sauko, murya na rawa ta ce, "Tsoro nake ji, Ya Faruk." Da sauri ya rintse idon shi, bai yarda ta gane halin da yake ciki ba. Sai da ya juya ya ce, "Keep on prayer." Ta ji shi ne amma bata yarda ba, har ji take a ranta ina ma tana da layar ɓata ta ɓace kowa ma ya huta. Mama ce kaɗai ta shiga ta ɗauki lulluɓi tukun ta fito. Baƙi suna ta harkokin gabansu, duk da ka kalli kowa za ka san akwai tambaya a bakin shi. Mumtaz na gaba, mama da Gwaggo Safiya a baya. Motar ta yi tsit baka jin komi. Mintuna ba su fi 15 ba suka isa guest house ɗin Abba Ƙarami. Mumtaz na fitowa daga motar gabanta ya hau lugude ganin motar Abbanta da ta Abba Babba, Uncle Kasim, ga kuma motar Ahmad a gefe, sai ɗayan motar da bata san ko ta waye ba. Da sauri ta koma bayan Gwaggo Safiya, murya na rawa ta ce, "Na shiga uku. Nan ma mutanen aka ƙara tara min?" Gam Gwaggo Safiya ta riƙe ta, Ya Faruk na gaba, mama na biye da shi, sai su daga baya suka kutsa har cikin falon. Dukkansu ciki-ciki suka yi sallama, in ma baka ji da kyau ba, ba lalle ka gane sun yi ba. Kusan falon a cike yake, Abba Babba, Uncle Kasim, Amir mai bin tiki, Ahmad, Fadil, sai kuma Alhaji Sule mahaifinsu. Kowa ya yi zukuɗi, ran kowa babu daɗi. Kan mama a ƙasa ta gaishe da sirikin nata. Gwaggo Safiya ma ta gaishe shi. Mumtaz ba mata da courage ɗin gaisar da kowa tunda ta lafe kusa da Gwaggo Safiya, ko ɗaga kanta bata sake yi ba. Waigawa Abba Babba ya ga ba Abba Ƙarami a wajen, ya ciro waya ya danna mishi kira, gab da za ta tsinke ya ɗaga. Abba Babba ya ce, "Jiran ka muke." Ko minti ɗaya ba a yi ba suka jiyo takun saukowar shi daga sama. A fakaice Mumtaz ta saci kallon Abban nata sosai, gabanta ya faɗi ganin yadda idanun shi suka yi jajir sun ɗan kuma tasa alamun wanda ya kuka dai. Yana saukowa amma idanun shi na kan Mumtaz. Yana shigowa falon yayi kan Mumtaz da bugu. Duka yake kai mata ta ko'ina. Banda ihu da neman agaji babu abin da take. Da sauri Ya Faruk ya yi kan Abba Ƙarami yana riƙe shi, shi ma ya samu tsarabar nashi dukan. Abba Babba na daga zaune yake faɗi, "Ya isa Abubakar mana." Alhaji Sule faɗi yake, "Abubakar, kar ka sake taɓa ta. Ba ka ji ina maka magana?" Maganar mahaifin shi ce kawai ta dakatar da shi. Ya so ya yi mata lilis yadda ba za ta mori ba ma sam. Yana huci ya koma ya zauna. Gyaran murya Alhaji Sule ya yi kafin ya buɗe taron da addu'a. Nasiha ya fara yi wa mama da Abba Ƙarami akan mahimmancin haƙuri da kuma ɗaukar ƙaddara. Sai da ya tabbatar da nasihar ta shige su kafin ya ce, "Ba wani sauran dawo da maganar da ta wuce tunda mun ji komai." Faruku ya nuno Ya Faruk da hannu. "Ka ce min ka kira shi mijin Mumtaz ɗin ko?" Jinjina kai Ya Faruk yayi ya ciro wayar shi daga aljihu. Kunna maganar da suka yi da Khalid ya tsit wajen ya sake yi, kowa na jin abin da yake faɗa. A ƙarshe da ya ce, "Na sake ta har sau uku." Alhaji Sule ya ce, "Sake kiran shi ya tantance mana saki nawa yake nufi." Da sauri Uncle Abbas ya ce, "Baba, ai ba ma buƙatar ƙarin bayani, sau uku ya furta." Alhaji Sule ya ce, "A kira shi dai, ta iya yiwuwa ɗaya ya yi." Ba don Ya Faruk ya so ba ya sake dialing number ɗin Khalid. Duk ringing ɗin da ta yi tana yi ne da faɗuwar gaban shi. Ba ma shi kaɗai ba, har Uncle Abbas da ke ganin ta leƙo ta koma mishi. Gab da za ta tsinke Khalid ya ɗaga, murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Ehen, ina ji."
Sai da ya Faruk ya yi gyaran murya kafin ya ce, "Na kira ne na ji tabbacin saki nawa ka yi wa Mumtaz." Shiru Khalid ya yi kamar baya kan layi, sai da ya Faruk ya ce, "Kana ji na kuwa?" Kai tsaye Khalid ya ce, "Uku." Gaba ɗaya ɗif ya tsinke wayar. Sai da wajen ya ɗau shirun mintoci kafin Abba Ƙarami ya ce, "Good, tun da haka kika zaɓar ma kanki. Allah shi ne shaidata, ban rage ki da komi ba, amma kika tashi kika saka kanki a abu mafi ƙasƙanci da har wanda bai isa ba yake tozarta mana ahali. To wallahi ba zan zauna inuwa ɗaya da ke ba." Da sauri mama ta ɗago kanta ta kalli Abba Ƙarami da mamaki da kuma tsoro. Ta san mutum ne mai haƙuri, amma in yayi fushi akan abu yakan kafe a kai. Nan da nan Uncle Abbas ya sauya fuska zuwa ta tausayi ya ce, "Hannunka baya ruɓewa ka yanke ka yar. Dole babu yadda za mu yi, haka za mu haɗu mu rufa ma junanmu asiri Abubakar. Tunda dai babu wata idda a kanta, ni ina nemar wa Tike auren Mumtaz." A firgice mama ta ɗago kanta tana kallon Uncle Abbas. Haka zalika ya Faruk da bai yi expecting jin maganar a yanzu ba. Karab Uncle Kasim ya ce, "Gaskiya bai kamata a yi hakan ba baba. Kar fa ku manta, Tike na auren Sakina 'yar gidan yayan Zara'u. Bai kamata a haɗa mishi mata biyu ba a lokaci ɗaya, kuma daɗin daɗawa 'yan uwan juna, kun ga an yi ba a yi ba kenan. Nan mun gyara zumuncin mu, can kuma mun haɗa tsiya." Cikin hargowa Uncle Abbas ya ce, "To ai ba haramun ba ne ko malam?" Ɗaga musu hannu Alhaji Sule ya ce, "Duk ya isa, a kira min Tukur ɗin mu ji ta bakinsa." Sai a sanye ya Faruk ya sauke ajiyar zuciya don ya san ba yadda za a yi a samu namba ɗin Tike kuwa. Kafin ma a yi dialing namba ɗin mama ta ce, "Baba, a yi min afuwa, a bani dama na yi magana." Ta can Uncle Abbas na ta aiko mata da harara, ta ɓangare ɗaya kuma yana ta danna wa Tike kira, amma shiru ba ta shiga. Alhaji Sule ya ce, "Ina jin ki Zara'u." Sai da ta kalli Abba Ƙarami da ya zabga tagumi kansa a ƙasa kafin ta ce, "Ina neman alfarma ta farko, kar a yi mana wannan haɗin ko dan saboda girman zumunci, duk da na san ba haramun ba ne. Sannan alfarma ta biyu kuma, ina neman wa yarona Faruk auren Mumtaz ɗiyata, ɗiyar Alhaji Abubakar, bisa wakilcin uncle ɗinsa Kasim." Da sauri Abba Ƙarami ya ɗaga kanshi ya kalli mama, idanun shi na ciccikowa da hawaye. Alhaji Sule kam dariyar yanayin yadda mama ta sa maganar ya bashi, banda kaɗa kai babu abin da yake. Uncle Kasim ma murnar shi na gab da bayyana, a ran shi yake jinjina wa jarumta irin ta mama. Mumtaz kam daskarewa ta yi a wajen gabanta na dukan tara-tara. Yayin da Gwaggo Safiya ta kasa riƙe kukanta sam. Oga ya Faruk kam lumshe ido yayi yana sauraron amsar da Alhaji Sule zai ba mama. Haka Abba Babba ma jira yake ya ji me baban nasu zai ce. Jin shiru da yayi ya sa Abba Babba faɗin, "Ni Aliyu Sule na ba ma ɗanki Faruk auren ‘yata Mumtaz." Dariya mai haɗe da kuka mama ta saka, da sauri ta janyo wayarta ta ce, "Zan biya sadakin ɗana yanzu." Sosai ta ba wasu dariya. Uncle Kasim ya ce, "Za ki iya bayarwa?" A take ta saka 200,000 cif a asusun bankin Uncle Kasim. Uncle Kasim na faɗin, "Kuɗi sun shiga." Uncle Abbas ya yi fu ya fice daga falon. Alhaji Sule da ke kallon iyalan nashi cike da jin daɗi ya ce, "Tunda akwai shaidu har sama da mutum shida, a ɗaura shi a yanzu kawai." Abu kamar wasa ya zama gaske a take. Da ƙarfi ya Ahmad ya ce, "Allahu Akbar." Mama da ya Faruk kusan a tare suka yi sujjadar shukur, har da Mumtaz da ta kasa ɗauke idonta ga kowa da ke falon.
Saɗaf saɗaf Abba Ƙarami ya tashi daga falon ya yi sama. Tsabar sauri bai ma san a bibbiyu yake taka matakalar benen ba. Yana shiga ɗaki ya kalli gabas ya kabbara sallah. Nafila ya yi ta godiya ga Allah. A cikin addu'o'in da ya yi yake faɗi, "Ya Allah, ban taɓa tsammanin wannan abu ba. A da mun so hakan, amma ganin waɗanda muke yi don su ba su da ra'ayi. Haka muka danne zuciyoyinmu muka haƙura. Ashe akwai shirin da ka yi mana, ya Allah. Allah, na gode maka da ka cika mana burinmu, ni da nagartacciyar matata, a lokacin da muke tunanin an mana tozarci mafi muni a rayuwarmu. Allah, ikonka ne kuma yardarka ne, ya Rabbi. Kai ka yi mana kuma mun gani. Allah ka ƙara tsira da aminci ga shugabanmu kuma masoyinmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam." Haka Abba Ƙarami ya yi ta wa Ubangiji godiya da wannan sauyi da ya yi musu a ɗan ƙanƙanin lokaci. Mama na ɗagowa daga sujjadar da ta yi ta rungume ya Faruk da shi ma ɗagowar shi kenan. Jin yadda jikin shi ke rawa ya sa ta yi ƙasa da murya ta ce, "Bi a hankali yaro na, kar ka kunna kanka fa." Dariya ya yi a karo na farko da kunyar mama ta kama shi a kaf rayuwar shi. Ƙeyar shi ta mangare sannan ta yunƙura ta tashi. Har gaban Alhaji Sule ta je ta tsuguna. Gwiwoyinta a ƙasa, haka zalika kanta a ƙasa ta ce, "Na gode baba, Allah ya ƙara girma da arziki da wadata." Murmushi yayi ya ce, "Amin.
Allah kuma ya sa a ce gara da aka yi. Ya kaɓe sharri da fitina. Da amin ta amsa sannan ta tashi. Uncle Abbas na fita dama Uncle Kasim ya bi bayan shi da sauri ganin abin da ya yi bai kyauta ba. Dan kamar raini ne a ce mahaifinsu na zaune dan ba a yi mishi abin da yake so ba sai ya tashi ya fice. Yana fita ya iske shi zaune a mota yana waya cike da tsananin tashin hankali a fuskar shi. Uncle Kasim na ƙarasawa wajen yayi saurin datsewa ya ci gaba da muzurai yana wani ɓata rai. Jinjina kai kawai Uncle Kasim yayi sannan ya ce, "Yanzu ka kyauta abin da ka yi Abbas, ai ko baka ɗaga ma kowa ƙafa ba, ka ɗaga wa baba da shi ne silar zuwanka duniya." Cikin hargowa Uncle Abbas ya fara magana daidai kuma Abba Babba da ya Faruk sun sako Alhaji Sule a tsakiya za su maida shi masaukin shi suka ji yana faɗin. Ai ɗaya bayan ɗaya zan same ku, banda toshewar basira irin taku, ai wani kusancin ya fi wani, kuma komi lalacewar kusanci na da Abubakar ya fi kusancin shi da Aliyu. Cak Alhaji Sule ya tsaya jin wannan furuci da Uncle Abbas ya yi. Kafin Alhaji Sule ya maganta Abba ƙarami da ke bayan su ya ce, "Ka tafka babban kuskure Abbas, akan abin da bai taka kara ya karya ba kake wani tada jijiyoyin wuya haka, to bari ka ji abin da baka sani ba. Wanda kake cewa ka fi kusanci da ni akan shi, shi ya fara shan nonon mahaifiyarmu kafin mu mu sha. Haihuwar shi ce kawai inna bata yi ba, amma tun daga shayarwa zuwa raino, cin kashi da fitsarin shi duk ita ce. Sannan kuma abin da ya yi mahaifiyar Aliyu shi ya yi inna. In baka sani ba na sanar da kai. Kuma wallahi inda inna za ta ji wannan furucin daga bakinka tabbas za ka ga mummunan fushinta." Waigowa Alhaji Sule ya yi ya ce, "Wannan bayanin ma ya ishe shi Abubakar. Kuma har gobe ina alfahari da jinin Bilkisu da Zainab. Bilkisu ita ce mahaifiyar Abba Babba, Zainab kuma mahaifiyar su Abba Ƙarami." Shiru Uncle Abbas ya yana muzurai har su Abba suka bar wajen shi yana nan tsaye. Cike da fargaba Mumtaz ta ce, "Mama, haka ake ɗaurin aure wai?" Daga mama har Gwaggo Safiya kwashewa da dariya suka yi. Gwaggo Safiya ta ce, "Kin ga yardar Ubangiji ko?"
To, ‘yan uwa masu sauraro, yi haƙuri, haƙuri, sai mun sake saduwa da ku a kashi na gaba. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka wato Nazarta TV, to ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar.